Kalma ta "I am sorry" shine yake nufin ka yi haƙuri. Wannan kowa da kowa ya riga da san wannan da yardan Allah. To, ta yaya za ka ce wa mutum ka yi haƙuri da abin da na maka? Da Turanci sai ka ce, "I am sorry for what I did. I am sorry for what I did." To, idan kuma kana so ka ce mutum, kash, ka yi haƙuri na manta, ka yi haƙuri na manta, sai ka ce, "I am sorry I forgot." Ayya wane, ka yi haƙuri na manta ne. I am sorry I forgot. Kar ka manta ka liking wannan bidiyon kuma ka tsaya mu sharing. Idan baka following wannan page, sai ka following wannan page saboda koyon Turanci. To, ta yaya za ka ce wa mutum ka yi haƙuri na zo a makare? Ka yi haƙuri, ko a makaranta ne kana so ka ce malaminka ka yi haƙuri na zo a makare, sai ka ce, "I am sorry I came late. I am sorry I came late." Ma'ana ka yi haƙuri gashi na zo a makare. Eh? Ko kuma da ku yi meeting ne, gashi kuma kai ka zo a makare. I am sorry I came late. To, idan wani ya baka wani abu kuwa sai ka karya abin, sai kana so ka ce mishi da Allah ka yi haƙuri gashi na karya. Ai haƙuri ɗan uwa, yi haƙuri gashi na karya maka abu. Sai ka ce, "I am sorry I broke it. I am sorry I broke it." Ayya, ka yi haƙuri gashi ka ban abu kuma na karya. Ka yi haƙuri. I am sorry I broke it. Ka yi haƙuri na karya. Like, follow and share. Wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.